Daga cikin abubuwa na abin da ya shafi a sharɗoɗi da ƙa'idoji da kuma zaɓaɓɓun lokuta na roƙon Allah subhanahu wataala suna da tarin yawa da za mu dinga kawo muku a wannan babbar cibiya. Duba cikin littafin Salikun a Madarijus Salikin fi Manazil Baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na babban malami Imamu Ibn Qayyim Jauzi. Sannan ka duba cikin Tazkirat Ibn Dawud al-Andaki, zaka ga ƙa'idoji na roƙon Allah subhanahu wataala. Daga cikin su akwai Allah ya da'u illallah, kar ka sake yayin roƙon Allah kana kiran wani Allah, a'a, ka kira Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ne ake roƙo, shi kaɗai ne yake biyan buƙata subhanahu wataala. Sannan akwai at-tawassul. Tawassuli shine tawassuli da Hausa, ma'ana kama kafa ga Allah subhanahu wataala da wasu kyawawan ayyukanka, kyawawan ayyuka da kai. Wannan ya tabbata cikin Riyadus Salihin, hadisin nan na magana masu shiga kogo har zuwa ƙarshen hadisin, kowa ya kamun kafa da ayyukansa, Allah ya biya buƙata. A wannan babi na tawassuli yana da kyau mutum ya sani cewa ya faɗa wa Allah daɗaɗan maganganu, kyawawan maganganu, kambama Allah, koɗa Allah, nuna babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake tallin tale yake kwale yake talle yake tallin tale yake. Daga cikin tawassuli, ‘yan uwa, malamai sun magana akan in za ka roƙon Allah matuƙar baka yi masa tawassuli, baka kirari ba, baka koɗa Allah ba, roƙon Allah ka babu inda zai je. Ni dai na sani ko maroƙi yakan yi roƙo wajen cimma nasara, ya yabi ‘yarka, ya yabi ɗanka don ka biya masa buƙatarsa. Tawassulin nan yana da hanyoyi da yawa, ‘yan uwa, ba sai na faɗa ba. Akwai abu na uku shine kamar na faɗa, yabo da koɗa Allah da ainihin abin da ya danganci faɗin kyawawan maganganu ga Allah. Ko fatiyan nan ka ɗauka yayin da zaka roƙon Allah, karanta ta, domin mafi yawa farkon ta duk yabo ne, cewa ka alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne babu waninsa da za a godewa. Ar-Rahmanu Ar-Rahim, mai kyauta a duniya, kyautarsa ta haɗa kowa gamayya ce da kafirai da musulmai, kowa ya bashi a duniya. Ar-Rahim fa shi mai jin ƙai mu'minai ne, wannan kasitan ne sai a gobe kiyama lahira babu wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Iyaka na abudu, duk wannan yabo fa kake yi, iyaka na abudu, gare ka nake bauta, wa iyaka nasta'in, gare ka nake neman taimako ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da ni hanya madaidaiciya. To daga nan suka ce addu'a ta fara, ma'ana ka fara roƙon Allah din. Ihdinas siratal mustaqim, abinda kake so duk wancan yaban da kai a baya, to Allah ya shirya ka hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wani ni'ima a gare su, su ne annabawa da mursalai, waladdallin, ba kuma hanyar waɗanda gairul maghdubi alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su, ba hanyar waɗanda kai fushi gare su ba, ba kuma hanyar ainihin nasara ba, Yahud da nasara fa kenan, waɗanda kai fushi da su da kuma batattu, su ne nasara kenan. Allah karmu. Ƴan uwa, daga cikin hanyoyi na roƙon Allah akwai ainihin ka nisanci gaggawa wajen ainihin biyan buƙatar ga Allah. Dan ka tashi ka yi sallar dare, ka yi waye, ka yi addu'o'i, ka kwana kana sallah, kar ka ce Allah gobe gobe nake so ka biya buƙata, ko yanzu yanzu nake so ɗin nan. Hadisi ne na ansawa mutum matuƙar bai yi gaggawa ba. Ma'ana hadisi nan da yake cewa Allah yana ansa wa mutum matuƙar bai yi gaggawa ba. Sannan abu na gaba shine kar ka roƙi Allah haramun ko wani abu da ya shafi na zunubi. Misali ka ce Allah ka hore min in je in yi sata, Allah ka hore min in tafi in je in satan nan har in sato ba wanda ya gani, wannan kuskure ne. Ko kuma Allah ka hore min na je in samu giyan nan da na saya in tabbatar an zuba min a mota na to da ita gida, kuskure ne, wannan haramun ne. Kake roƙon Allah irin wannan, wannan isgilanci ne ma wa Allah, tunda ya haramta shan giya. Abu na gaba shine husnul zambu lillahi, ma'ana ka yi kyakkyawan zato ga Allah, ka kyautata wa Allah zato, ka kaddara a ranka ma kai an biya maka wannan buƙatar, kuma ka san Allah zai biya maka buƙata. Da yawa mutane sukan ce ni na gaji da roƙon Allah nan, domin wallahi ni na ga ma Allah ma ya ki biya min buƙata. Allah ka sauke. Sannan akwai abin da suke cewa hurudul qalb, ka halattar da zuciya, ka gani cewa wannan abin fa zuciyarka ta tafi ga Allah, ka yadda da Allah, ta tafi, Allah ne kada zai ma wannan abin, ba wani in ba shi ba. Akwai abin da suke cewa kyautata abinci na halak. Malamai da yawa sun magana akan duk mutumin da yake yawan cin haram, addu'arsa tana da wahalar karɓa wajen Allah subhanahu wataala, musamman duba da hadisin nan da yake cewa ya mudda ya daihi ya rabbi ya rabbi zuwa Ƙarshen hadisin yana ɗaga hannunsa yana Allah ka biya mun buƙata ta, bayan abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, ya girma da haram, duk dai gashi na Allah ka kare mu. Duk bakin da yake yawan cin halal ya fi Allah ya fi ansa masa roƙo da hauransu. Sannan kar ka wuce gona da iri da hauransu. Sannan bayan wannan 'yar uwa, kullum ina faɗa cewa ya halatta kamar yadda annabi ya nuna, zaka iya sa wani ma ya ma roƙon Allah, zaka iya sa wani ya ma roƙon Allah kamar yadda ya tabbata daga hadisin nan da nake yawan karanta shi. Bayan Allah nan sun je wani gari suna neman a karɓe su, ba a karɓe su ba, aka kore su daga wajen gari. Bayan an kore su daga wajen gari, ƙarshe suka tafi wajen gari, sun je can wajen gari sai kuma kunama ta harbi wani daga cikin manyan garin. A me ya faru? Bayan suna ta bisa aka je aka ce to muna so da Allah a cikin kuwa zai iya mana maganin wannan matsala. Ƙarshe wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni zan yi muku maganin wannan. Ƙarshe ya tofa ainihin Fatiha kafa 100 kamar inda aka faɗa. Ƙarshe bayan an tofa ya warke, amma fa ya gaya musu ba za fa in muku wannan aikin ba har sai kun bani raguna guda 100 ko raƙuma guda 100. Haka aka suka bashi, har aka zo wajen manzon Allah suka ce ya Rasulullahi ka ji abin da ya faru. Annabi ya ce kun ci halal. Hadisin nan yana nan, hadisin da ke cewa waye sanar da kai cewa shifa'un ne wannan abin da kai, ina nufin hadisin shifa'i kenan, shine fa wannan na faɗa. Ƴan uwa, wannan duk ya halatta, kaga sun yi aiki kuma an biya su abu na roƙon Allah. To wannan kenan, sun yi an biya su halal ɗinsu kuma sun ci halal. To wannan kenan. Sannan abu na gaba kuma akwai bayan wannan daga cikin abubuwa na roƙon Allah akwai lokuta kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ladabbai da za mu yi magana a nan gaba. Daga cikin lokuta na roƙon Allah ‘yan uwa akwai lokaci na ƙarshen dare na asuba, ƙarshen dare dab da asubashi. Wannan ma lokuta ne da manzon Allah ya faɗa da ake ansa wa bawa ainihin addu'arsa. Bayan wannan akwai kuma wasu lokuta na daidai ainihin lokacin da ake huɗuba ko kuma wata sa'a ta juma'a da ainihin liman yake yin huɗuba ɗin nan. Wasu kuma sun ce a wata sa'a ce a daidai la'asar, a daidai ranar juma'a kenan. Bayan wannan daga cikin lokutan roƙon Allah akwai lokuta kuma na abin da ya shafi daidai lokacin da zakara ya cara, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah, shi ma ya ga mala'ika rahama ne, shi sa yake wannan. Annabi ya ce zaka iya ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai biya ma buƙatarka. Wannan kenan. Akwai lokaci tsakanin kiran sallah da iƙama, shi ma lokaci ne na ansa roƙo da shauransu. Ƴan uwa, wani fa zai iya wani roƙo, wani bawan Allah kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ina so kai mun roƙo ido na ya buɗe, ka roƙa min Allah. Yace to shikenan, Allah ka buɗe idon wani, ka buɗe idonsa, ka buɗe idonsa. Annabi ya ce na gama, kai kuma ka ɗaga hannu ka ce abin da annabi ya faɗa, abin da Muhammad ya faɗa, Allah ka ansa. Mutumin ne ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ansa, Allah ka ansa abin da annabi Muhammad ya faɗa. Take idonsa ya buɗe. Ƴan uwa na sha faɗa, bayan Allah daban muke. Annabi yana cewa rubbu ash'asa a gabara law aqsama Allah, law aqsama Allah la abara. Akwai wanda yake mummuna da shi ba shi da komai, amma wallahi da zai ce Allah ayi ruwa, wallahi sai an yi ruwa, saboda matsayinsa. Ka nemi ya ma addu'a. Hadisin Abu 070 30 94 5511.